Irin wannan mutum sai ya tambayi kanshi, ko ma ba a faɗi ba, ba mu ji ba, to ga amsa nan. Wasu za su ce ai suna yin addu'o'in ne ba a karɓa. To amma me yasa ba a karɓan? To shi ma haka mutane suka tambaye shi, suka ce wa inna nad'uhu falam yastajib lana, mu muna roƙon Allah amma muna ganin baya karɓawa. Sai ya ce to akwai dalilai. Waɗannan dalilan guda ɗaya bayan ɗaya har guda 10 ne. Ya kawo dalilai har guda 10. Ya ce in dai za mu tsare waɗannan abubuwan nan, to za mu ga a fili ma addu'a tana karɓuwa. Idan ko ba mu tsare su ba, to wataƙila mu riƙa ganin ba a karɓar addu'an nan, duk da cewa zai iya yiwuwa ana yi mana wasu abubuwan, kasancewa ba mu san abubuwan da Allah yake mana ma suna da yawa ba, sai mu taƙaita shi akan abu guda ɗaya, kamar yadda bayani zai zo. Na farko ya ce, nan ba illa ta ɗaya shine arabtumullaha falam tuti'uhu. Kun san Allah tabaraka wa ta'ala, kun san shi ne mahalicin ku, shi yake yi muku komi, amma fa ba ku yi masa da'a. To idan ka kalli wannan da yawa zaka gani umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, za a ba da umarni, za a ce a yi a bari, mutane ba su bari ba. Amma kaga ɗan adam idan ya sa yanzu kaga mutum ya fito ko ya fito yana yawo ne yana jin tsoro, da aka ce kowa ya tsauna gida, haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka an san Allah, amma da'ar da ake masa yar kaɗan ce in ma ana yi. Wannan shine illa ta farko. Na biyu, wa qara'tumul qur'ana falam ta'malu bihi. Sannan kuna karanta alqur'ani kuma ba ku aiki da abin da ke ciki. To wannan ma da malam na nan sai ya ce to an ma wuce wurin, domin su wasu yanzu ma ba su ma iya karatu alqur'anin ba ma. Akwai wanda ya shekara 60 amma bai iya karanta qur'ani ba, kuma har yau bai damu ba. Namiji ko mace, akwai su da yawa waɗanda ba su iya karanta alqur'ani ba, ba su ma damu ba, ba su ma san menene qur'anin ba. Ai ba ku manta ba, nan mun sha magana cewa akwai wanda aka zo ana magana alqur'ani, kawai sai aka karanta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, aka yi sallah, ya ce ai ma ba karanta qur'ani ba, yau addu'a akai. An karanta laqad ja'akum, shi ma wani ya ce addu'a akai, ba karanta qur'ani ba. Sannan kuma na taba gaya muku wani ya ji ɗan shi a cikin gida yana cewa tala albadaru alaina min thaniyatil wada, kawai ya ce kai kana karanta qur'ani a bayi? Sai matar shi ta fito ta ce amma fa ita kaman ta ji an ce ba qur'ani ba ne wannan. Shine shi kuma ya fara kuka, ya ce wai ai shi ya daɗe in ya zo sallah abin da yake karanta kenan, in ya zo raka farko ya ce tala albadaru alaina min thaniyatil wada, sai ya ruku'u. To kaga wannan yanzu ya kake kallon shi? Kaga shi bai ma san qur'anin ba ma. Kuma da zaka tsare mutane yau da yawa ka tambaye su qur'anin nan, shin wuraren da mutum ya taɓa bin shi gaba ɗaya ko an bi da shi gaba ɗaya? Da yawa mutane ba su taɓa ba. Ballantana kuma ka tambaye shi to sujada da take cikin Qur'ani, sajadat, ya taɓa yin su? Ya ma san inda suke? Saboda haka kaga irin waɗannan matsala ce babba. Saboda haka kun karanta Alƙur'ani ba ku yi aiki da shi ba, wannan ga wanda ma suka karanta kenan. Abu na uku, wa araftumu shaytana fawafaqtumuhu. Kun san shaydan, kun san sharrinsa, amma ku kashedi. Allah ya nuna mana da kanshi cikin suratul Ahzab, abin nan cikin suratul A'raf, sharrin wannan shaydan ɗin nan da yadda muke da shi da yadda tsakaninmu yake. Allah ya bayyana mana gabar da ke tsakani, har aka nuna mana cewa mu kiyaye shi, domin fa shi yana ganin mu ta inda mu ba mu ganin shi. To amma kuma mutane suka zama sun yi daidai da shi ga duk abin da yake kira. Wannan shine matsala ta uku. Wadda'aitum hubba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatahu. Sannan bayan haka nan kuna da awar kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowan an magana da za a tambaye shi da baki ba zai ce ma da ka tambaye ma yake mamaki. Ka ce mai wai yanzu kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya sai ma yayi mamaki, ya ce ya za a yi kai mai wannan tambayan. Amma kuma in aka zo wajen bin sunnar manzon Allah fa, to da yawa ba sa bin sunnan manzon Allah. To amma santa wanda bai san alqur'ani ba, yaushe ma ya san wani abu na sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bayan kuma an karantar da mu cewa al'ibada wannan mabniya alal aslaini, ita ibada gaba ɗaya ta ginu ne akan ginshiki guda biyu, almutaba'a li rasul, wannan al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wato farko shine duk abin da mutum zai yi dan Allah, dan Allah ne yake yi, wa ya sa ka, dan wa za ka yi dan Allah, akan wa kuma ya koya maka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bil kayfiyya wal kimiyya. Kaifiya shine yadda ya koya ma din, irin yadda ya ce ayi, wal kimiyya da kuma daidai nawa ya ce. Wanda ya ce a yi guda biyu, kai guda biyu, yaya aka ce a yi kuma kai daidai nan. Waɗanda suke cewa wai su da kansu za su yi abin da suka ga dama, waɗannan ba mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Dan duk mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ne yayi ƙoƙari yayi abin da aka sa shi kuma ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine illa ta nawa? Ta biyar ko? Wadda'aitum hubbal janna ay wa lam ta'malu laha. Sannan kuma kuna da awan cewa kuna son aljanna, amma aikin da za a shiga aljannan babu. Mafi aglabiyan mutane abin da suka ɗauka kawai da baki ne. Ayyukan da ya shafi aljanna, mutum za ga in yana neman duniyansa yana dagewa ya aiki tukuru, amma an zo maganan shiga aikin aljanna kuma, wannan zaka ga mutane na gudu suna kyama. Mutum zai iya daure ma duk wata wahala in ya ga zai samu wani abu. Tunda nan mun sha gwadawa, mu ce wa mutum ga wani abu na aiki, ya ce ba zai iya ba, a ce to da za a bada kuɗi kaza fa, ya ce zai iya. To kaga wannan ai ba wai bai sani ba ne. Wadda'aitum ay khawfan nari wa lam tantahu 'anil dhunubi. Sannan kuma mutane suna da awar cewa suna jin tsoron wuta, amma kuma ba su nisanci zunubi ba. Wanda yake tsoron ba zai shiga wuta ba, inda mutum zai suranta wuta da kyau, ai kaga lallai mutum zai san cewa bai kamata ya aikata wasu abubuwa ba. Wannan su ne illa ta shida. Wa qultum innal mauta haqqun wa haqqun wa lam tasta'iddu lahu. Sannan kuma mutum yayi da'awar cewa mutuwa da gaske ce, amma kuma bai mata tanaji ba. Kowa nan ba wanda ke shakka cewa mutuwa da gaske ne, domin ko a hankalin mutum ya san mutuwa da gaske ne. Tunda in mutum ya koma kakan kakan shi ina yake, kuma gaban ka ma kaga wani ya mutu kuma har yau bai dawo ba. In ma ba kai ka haiho shi ba, ko wanda ya haife ka, ko wanda ka haifa, ko wanda kake kusa da shi ya mutu har yau bai dawo ba. To amma wani tanaji mutum yake yi na cewa in ya tafi ya san ba a dawowa? To ma da a ce ma akwai wannan tanajin, ai duk halin nan da muke ciki ba za a shiga ciki ba. Domin duk wanda ya san zai mutu zai zalunci? Wanda ya san zai je can ya anshi sakamako ba zai sadaka ba, ba zai taimaki bayin Allah ba? Wanda nan gaba za mu yi magana daga cikin abin da ke gyara mutum ya zama ya ɗaga mai daraja, akwai taimakon bayin Allah a ciki. Ai da ba har sai ma an sha wahala da mutane wai ai ta cewa wai ana cikin wani matsanancin hali, ko ana cikin matsatsi, ko ana cikin wahala, ko ana wani abu ba. Ai tare da mutanen ake rayuwa, kuma kasuwa ɗaya ake zuwa. Yadda shugaba yake zuwa kasuwa, ko da bai zuwa aike yake, kasuwa ɗaya muke ci, kowa ya san yanayin abin da ake ciki. To me yasa ba zai taimaki wasu ba? Saboda haka waɗannan abubuwa, da a ce akwai wannan sanin mutuwan da tanaji, kowa zai ƙoƙari ya ga cewa yayi wani abu da zai taimake shi. Ya fito ko? Sannan ba haka nan, washtaghalatkum ay washtaghaltum ay bi uyubi ghairikum walan tantaziru ila uyubikum. Wannan shine na takwas. Sannan bayan haka nan kuna shagaltuwa da kallon laifuffukan wasu, ba ku damu da ku kuma naku ba. Ya kamata mutum kada ya zama gwano, ya zama shi bai jin warin jikin shi sai dai wani ya ji mai. Ya kamata a ce mutum yana tsayawa shi ya kalla shi ma wane ne matsalolin shi, ya fara gyarawa tukuna kafin ya tunanin bari a gyara na wasu. Yanzu idan zan bada misali, yanzu wanda aka ce an fito an goyi baya, lalle an ce, ai na gaya muku tun farko na ce an yi ittifaki, ba wanda yake sabanin cewa lalle mutane na cikin wani hali a ƙasar nan, kuma ba wanda ya saba akan cewa lalle gwamnati ba ta yi abin da ya cancanci ta yi ba. To amma inda aka samu saɓani, ta ina ne za a bi wajen neman mafita? Ina ganin nan ne aka saba da mutane. To misali wasu suka ce ayi zanga-zanga shine mafita, wasu suka ce kada a yi ba shine mafita ba, za a samu matsala. To kaddara ma yanzu wanda suka ce ayi zanga-zangan, su da suka fito zanga-zangan ka'ida suka bi? Misali wanda ya bi zanga-zanga ya tare wani, shi ma ya ƙwace mai abin hawan shi, ya tare wani ya doddoke shi, har ma ya kai ga an kashe wasu, wanda wani shi bai san hawa bai san sauka ba an kashe shi. Ko a fasa shagon mutum ba ruwan shi, a kwashe mai kaya gaba ɗaya ya koma zero. To kai da kake da'awar wasu na zalunci, sun zalunce ka, ka fito ka nuna masu kyamar zalunci, zalunci ba daidai ba ne, to kuma kai ka yi zaluncin a lokacin? Kamata yi a ce in ma da za su yi zanga-zangan nan su fito ta lumana, ana tafiya ba wani hantara ba wani abu, su yi dafifi su je su koma su sa kuma shugabansu. In an je inda aka je a sa shugaba ya fito ya magana, a isar da saƙon da ke jiki, gashi nan a takardu a rubuce, yadda har ƙasashen ma duniya za su gani a rubucen ma gashi nan. Amma yanzu yara na ta yawo da sanduna da ganye da abu suna ta ihu, yan yara ne ma wasu ƙanana, wasu ma yan ƙananan yara ne, ba su ma san menene abin da ya fito da su ba, ba su san dalili ba.
To ai kaga wannan dan abun kuma daga nan abun yanzu gashi ya jawo matsaloli. Wanda shi yake sai ya fita ya nemo komi nashi wanda zai ci, kullun sai ya fita ya dan samo ma ga masu samowan. To yanzu kuma an kulle kowa da kowa. To da wanda da in an fita kai zaka nemo, ko kuma wani shi ma in ya fita kai ka nemo, shi ma ya nemo, kai baka samu ba, shi kuma ya samo ya san ma. To duk an kulle ku gida yanzu. To wa zai san ma wani? Kowa ta kanshi yake yanzu, shi ma ya tunanin cewa kada fa ya ci gaba da san mani, shi ma ya koma yana cewa a san mai. To kaga wani abun ba a iya abun nan ɗinsa. Shi yasa ake cewa ittaqu firasatal mu'min, ku ji tsoron hangen nesan mumini, fa innahu yanzuru bi nurillah, dan yana hange ne da hasken Allah tabaraka wa ta'ala. Duk da ni ba ca nake wai ko me yasa ko sun yi laifi ko me suka yi ba, amma dai kowa yana da ra'ayin shi wajen tunani, wajen kallon yadda al'amura za su je su dawo. Amma dai wanda ke da'awar cewa an zalunce shi, shi kuma shi ma ya je wajen yin abun ya yi zalunci, to nan ne ni ban fahimci wannan abun nan ɗin ba, dan ni ina ganin haka ba daidai ba ne. Wanda aka zalunta kamata ya nemi hakkinsa na zalunci, ba irin ta hanyar da aka bi ba. Yanzu wani ba ruwan shi, an tare shi an ƙona mai mota ko an ƙona mai gida, shi bai san komi ba. To wannan shi kuma ya suna abin da aka yi? Kaga wannan matsala ce, kuma ba a san iyaka inda za ta tsaya ba. Kaddara in shine ya zalunci, to kaga zai kai ga taɓa iyalinsa, a taɓa yaransa, a taɓa kaza kaza. Wannan dai to Allah dai muna fata dai ya ba mu mafita. Kada mu tsawaita magana ma akan wannan. Muna fata dai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita kuma ya mana maganin duka waɗannan matsaloli. Saboda haka wannan shine mutum ya riƙa kallon aibin wasu, sannan shi kuma bai kalli nasa ba. Na tara, wa ta'kuluna rizqallah wala tashkuruna, wala tashkuruna. Sannan kuna cin arzikin Allah ko da yaushe, ko in ce muna ci, amma godiyar da muke, in ma muna yi, godiyar ta yi kaɗan sosai. Arzikin Allah yana sauka ta inda muka sani da inda ba mu sani ba, kuma tun muna ciki ake mana har yau. Ba taɓa kawo mana bil ɗin iska da muke shaƙa ba mu biya, ba taɓa kawo mana bil ɗin hasken rana ba ko na dare ko sauran ni'imomi da ake mana. Ya kamata mutum ya tuna da waɗannan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Saboda haka mu tsaya mu kalli wannan. Sannan wa tadfanuna amwatakum wala ta'tabiruna. Sannan kuma kullum kuna kai mutane wato kabari, kuna lulluɓe su, amma kuma ba kwa wa'azuwa. Har a makabartan sata ake yi. Mutum zai iya zuwa makabarta ana rufe wani, shi kuma ya sace ma wani waya. Mun sha jin labarin akwai wanda suka je da abokin shi ma makabarta, za a sa kakar shi, malam ya ba aboki wani ya riƙe mai wayan nan, to wayan nan ta tafi kenan. In an je makabarta yanzu mutane sai sun je da mashin ɗinsu kusa kusa, ko a je da mota kusa kusa. In ba haka ba ana rufe wani, wani zai lallaba ya sace ma mutane mota ko ya sace ma mutane mashin. To wannan yanzu ya jama'a, ya kuke kallon irin wannan? Wanda dai zai sata a makabarta, yana ganin ana sa wani a cikin kabari, shi kuma ya sata. To wannan wani irin ƙeƙashewa zuciya ce zuciyar shi ba ta yi ba. To waɗannan su ne illoli na ƙeƙashewa. In zuciya ta ƙeƙashe, to za ka ga ba abin da ba za ta iya aikata ba. Kuma su ma waɗanda muke tuhuman ba wani abu ya kai su haka ba illa ƙeƙashewar zuciya. Dan zuciya in ta ƙeƙashe, mutum zai iya yin komi. Wa nas'alullah ta'ala an yuwaffiqana lima yurdihi anna, ay bi rahmatihi, wa yakhtimu lana bi khair. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu kuma ga abin da zai gamsar da shi, ya samu ya gamsu da mu da rahmansa. Kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mana kyakkyawan ƙarshe. Innahu arhamur rahimin rabbul alamin. Muna fata Allah tabaraka wa